Muka ce idan ya yi wa Allah abin da ya kamata shine mai haƙuri, amma in ya sha wahala ya yi raki, to ya fita daga cin jarabawa. So muke idan aka ɗora maka musiba, tun kana jin ciwonta da zafi, ta koma mai sanyi. Wannan musibar da kai jin sanyi a ranka da wannan musibar da ta faɗa ma, daga nan kuma ta koma daɗi. Saboda abin guda biyu ne: wanda Allah ya bawa, falala Allah ce da ni'imarsa; wanda Allah ya hana, adalci Allah ya masa. Ba wanda Allah ya zalunta a guda biyu. An gane? Falala Allah shine ya baka, adalcin Allah shine ya hana ka. Wanne muke so? Baka son adalcin Allah? Adalcin Allah ba a so? Eh? Na'am. Mala yake cewa wanda ya haƙuri ya fi girman lada da kuma girman matsayi a gurinsa. Domin Allah ya ce a wannan aya, bi dalili qaulihi ta'ala, saboda hujjar faɗin Allah madaukakin sarki: inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab.